Mun kare. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Barkamu da sake saduwa a wannan aji namu domin ci gaba da karatun namu da muka tsayar a babin wato sudusi. A karatun da ya wuce, darasi da ya gabata, mun yi magana akan bintul ibn. A yanzu kuma insha Allah za mu yi magana akan ukhtun min al-ab. Bintul ibn mun yi bayani, muka kawo masalce masalce akan ta, wato a halayyar da take gadan sudusi da kuma wato halayyar da ba a iya gadar da ita sudusi. Ina fata an gane. Wato abin nan, a lokacin da za ta cike wa'annan sharuɗa guda biyu za a gadar da ita sudusi. Idan kuma aka samu rashin cikan wato abin nan sharuɗa, ba za ta gadi sudusi ba. Haka kazalika ita wato ukhtun min al-ab, yar uwa li abbi. Yar uwa li abbi ko ta kasance ita ƙwaya ɗaya, ita kaɗai, ko su kasance adadi, shine ake cewa wa tarithu as-sudus aw yarithna, wa tarithu aw yarithna as-sudus, wato bi shurut, da sharuɗa kamar haka. Sharuɗan da za mu kawo kusan wato sharuɗa ɗaya ne da nan wurin. Misali, sharaɗi na farko, ta kasance an takuna aw yakunna ma'a shaqiqa warithatin nisf. Ta kasance ko su kasance idan adadi ne tare da shaƙiƙiya da ta gadi nisifi. A wannan lokaci kaga idan ta gadi nisifi, a wannan lokaci sai ita li'abbi a bata sudusi. Sharadi na gaba, wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, wato Allah ya kuna ma'aha mu'assibun. Allah ya kuna ma'aha mu'assibun. Allah ya kuna ma'aha, ko kace aw ma'ahunna. Allah ya kuna ma'aha aw ma'ahunna mu'assibun, kada a samu mu'assibi wato tare da ita ko tare da su idan adadi ne. Ina fata an gane, kada a samu mu'assibi tare da ita ko tare da su. Misalin da za mu kawo akan wannan, yanzu misali idan aka ce mutum ya rasu sai ya bar shaƙiƙiya, sai ya bar ‘yar uwa li'abbi, sai ya bar mu'tiki, sai ya bar mu'tiki. Ita wannan shaƙiƙiya za a bata nisifi kamar yadda aka bayar a nan wurin. Ita wannan kuma sai a bata wato sudusi takmila lithuluthaini. Shi mu'tiki sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban. Mu'tiki sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban. Mas'ala ce wato min sitta. Nan sai ka zana uku, so nawa aka samu shida a cikin shida? So ɗaya, sai ya saura biyu, sai a ba mu'tiki. Kaga yadda ka jero a nan, haka za ka samu a nan wuri, saboda tafiya ɗaya ce. Ita wannan shaƙiƙiya ɗan uwanta ne zan babu da shi da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka a bayan rasuwarsa wato tana da haƙƙi na a bata nisifi, saboda ita kaɗai ce kuma wato ta cika sharuɗa. Wato sharaɗi na farko ita kaɗai ce, sharaɗi na biyu babu mu'assibi tare da ita, sharaɗi na uku babu uba tare da ita, sharaɗi na huɗu babu wato ɗa ko ƴa ko jika mace ko namiji babu. Ta cika sharuɗa guda huɗu, sai aka bata nisifi. Ita wannan kuma Ƙwaya ɗaya sai a bata wato sudusi saboda ka a zub da ita, saboda ita wannan shaƙiƙiya ta ɗauki nisifi a cikin rabo, wato abin nan, adadin su mafi girma, ta ɗauki wato nisifi iya nan wuri, sauran iya nan wurin shi ke ga a nan wuri sudusi, sai aka ɗauka aka baiwa wato ukhtun min al-ab, ‘yar uwa li abbi, sai mu'tiki aka bashi sauran ragowar dukiya. Misali na gaba, sai mu ce mutum ya rasu ya bar shaƙiƙiyarsa. Sai ya bar wato ‘yan uwansa mata li'abbi, mu ɗauka guda 10. Akhawat li'ab. Sai ya bar ibn shaqiq. A wannan misali, ita shaƙiƙiya za a bata nisifi, saboda ita kaɗai ce, an bata nisifi. Ga sauran abin da ya saura sai a ba wato shaƙiƙai, wato abin nan ‘yan uwa li abbi, sai a ba su sudusi takmila lissulusain, sai a ba su sudusi takmila lissulusain. Za a ba su sudusi takmila lissulusain. Ibn shaqiq, ɗan shaƙiƙi, sai a bashi sauran ragowar dukiya, albaqi ta'siban. A nan kuma idan muka kawo abin nan shaƙiƙiya, sai mu kawo mutum ya rasu ya bar shaƙiƙiyarsa. Shaƙiƙiyar kuma ba ita kaɗai ba ce, muƙaddara su shida ne. Sai ya bar ‘yar uwa li'abbi, sai ya bar amminsa li'abbi, baffansa li'abbi. Su waɗannan shaƙiƙai guda shida za a ba su sulusani, daidai da yadda ka gani a nan wuri. Za a ba su sulusani, saboda mai adadi ne. Muka ce adadi idan suka kasance adadi akan ba su sulusani. Ina fata an gane, idan suka kasance adadi za a ba su sulusani, wato sun kwashi jimillan wato abin nan rabon su kenan, ba su bar komai ba. Saboda haka ita wannan za ta tashi da tutan babu. Za ta tashi da tutan babu. Sauran raguwar dukiya sai a ba wato amminsa li abbi, sai a ba shi sauran raguwar dukiya. Misali na ƙarshe, wato mutum ya rasu sai ya bar shaƙiƙiya, sai ya bar wato ‘yar uwarsa li'abbi, ya kuma bar ɗan uwansa li'abbi. Kaga waɗannan zai su kasance ɗaki ɗaya ne, zai su kasance kuma ɗaki daban-daban ne. Yanzu misali, uba da ya auri mata uku, ta farko tana da ɗa namiji da ‘ya mace, ta biyu tana da ‘ya mace, ta uku tana da ɗa namiji. Ina fata an gane. A nan misali, shi mai rasuwa da shi da ita wannan shaƙiƙiya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, kenan ɗaki ɗaya ne. Uwarsu ita ce abin nan, uwar gidan wato shi mamaci. Yanzu shi wannan da ya rasu an baiwa wato abin nan shaƙiƙiyar shi rabin dukiyarsa. Ina fata an gane, an baiwa shaƙiƙiyarsa rabin dukiya. Sai wato ita wannan ‘yar uwarsa li'abbi, uwarta daban, ɗaki mai lamba 2 kenan. Shi wannan kuma ɗaki mai lamba 3. To a nan za a kawo su kamar haka, wato shi wannan shi asaba wannan, Shi wannan ɗan ɗaki mai lamba uku zai asaba ita wannan mace, wato abin nan li'abbi, ‘yar uwa li'abbi, zai asaba ta, sai a haɗe su wuri ɗaya, wato a gadar da su. Shi yasa ce da kai zai yiwu ya kasance wato abin nan ɗan ɗaki ɗaya ne, kuma zai yiwu su kasance wato ɗaki daban-daban, amma hukuncinsu a babin rabon gado hukunci ɗaya ne. Sai a haɗe su wuri ɗaya, wato ya bar wato ‘yan uwa abin nan li'abbi mace da namiji, sai a ba su, ita wannan za a bata nisifi, su waɗannan sai a ba su wato sudusi. Haka ne? A'a, sai a ba su sauran ragowar dukiya, sai a asaba su, wato ya asaba ta, sai a ba su sauran ragowar dukiya albaqi ta'siban. Ina fata an gane, saboda mace ce da ɗa namiji, sai ya asaba ta. Idan ya asaba ta, wato abin nan sai a kasa wato sauran ragowar dukiyar, sai a kasa gida uku, ta ɗauki ɗaya, ya ɗauki biyu. Ina fata an gane, sai ta ɗauki ɗaya, ya ɗauki biyu. Amma misali abin nan a nan misali babu wani fifiko ga wata akan wata, su 10 ne, za a yi musu raba daidai ne. Nan saboda wato dukkan su mata ne, nan kuma mace ce da namiji, su ma ɗin aka yi musu kaso lizzakari misl hazzul unsayi. Ina fata an gane. Wato sai magadi na ƙarshe daga cikin magadan sudusi shine alfardu min waladil um. Alfardu min waladil um, wannan shine magadi na ƙarshe daga cikin magadan wato abin da sudusi. Me ake nufi da alfardu min waladil um? Wato ɗan uwa ƙwaya ɗaya daga cikin wato ɗan uwa li ummi ƙwaya ɗaya, ɗan uwa li ummi ƙwaya ɗaya, ko ya kasance namiji ko wato ta kasance mace. Menene misali akan wannan? Yanzu misali mu ɗauka mutum ne ya rasu sai ya bar ɗan uwa akh li um, ɗan uwa li ummi, ya bar wato baffansa. A wannan misali ɗan uwa li ummi za a bashi sudusi, shi baffa sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban. Mun gane wannan misali na farko kenan. Don me aka bashi sudusi? Sai mu ce saboda ƙwaya ɗaya ne shi. Shi yasa yake ce da kai alfardu, ma'ana ƙwaya ɗaya na wato ɗan wato abin da ƴan uwa li ummi. Kaga nan misali ne na ɗa namiji da na kawo. Misali na gaba sai mu ce mutum ne ya rasu sai ya bar ukhtun li um, sai ya bar wato abin nan akh shaqiq, shi ya bar shaqiqinsa. Kaga ita wannan ƙwaya ɗaya sai a bata sudusi, shi wannan sai a bashi sauran ragowar dukiya ta'asiban. Har ila yau ita wannan mas'ala sai mu ce wato shida ɗaya, wannan sai a bashi biyar. Nan kuma sai mu ce shida wato ɗaya, wannan sai a bashi nawa? Biyar. Ina fata an gane. Misali na gaba, yanzu kamin mu je kan misali na gaba, me yasa aka bashi sudusi? Sai mu ce, ko me yasa aka bata sudusi? Sai mu ce saboda tana ita kadai, saboda tana ita kadai. Yanzu abin nan misali na gaba sai mu ce mutum ya rasu sai ya bar ɗan uwa li ummi, sai ya bar umminsa, ya bar uwa da kuma ɗan uwa wato li ummi. Yanzu misali shi mamacin a dalilin wa ya wato abin alaƙa ta shiga tsakanin shi da wannan mutum ya rasu ya bar wato abin nan ɗan uwansa li ummi, ya bar kuma umminsa, a dalilin wa yake gadon wannan? Eh, uba? A'a ba. Ya rasu ya bar wato abin nan, mutum ya rasu ya bar ɗan uwa li ummi, ya bar umminsa.
Dalilin ɗan uwan shi kuma.
Eh?
A dalilin ɗan uwa.
A'a. Wato a wannan misali a dalilin uwa shi ya san abin nan, ya san wannan.
A dalilin uwa shi wannan ɗan uwa li ummi ya san abin nan mamacin. Yanzu kaddara ita uwar ta je ne ta yi aure, ta auri abin nan mijinta na farko wata ƙabila ce daban, sai Allah ya mara rasuwa. Ina fata an gane. Kaddara mijinta na farko Bafulatani ne kenan, wato abin nan ga ɗan da ta samu aure wato tare da shi, shine mai rasuwa. Saboda haka mai rasuwan nan wani iri ne? Bafulatani ne. To kamin ya rasu, bayan wato abin nan umman ta rabu da uban, sai ta je ta yi sabon aure, sai ta samu wannan. Da ta samu wannan, shi kuma abin nan da abin nan aka haife shi kenan, dukkan su baki ɗaya wace ce uwarsu? Ita wannan. Haka ne? Kenan a dalilin wa shi wannan ya san wannan? A dalilin uwa. Haka ne? To kaga ya rasu ya bar ɗan uwa li ummi da kuma umminsa. Yanzu abin nan sai a bashi shi wannan abin nan, shi wannan da ya bar gado, shi a ba wannan, a bashi sudusi. Saboda me? Saboda shi ƙwaya ɗaya, shi kaɗai ne. Ita uwa sai a bata ita ma wato abin nan sulusi. Dama mun yi bayani a baya cewa sulusi farali ne na wato mutane biyu. Haka ne? Kuma mun yi bayanin cewa sulusi baya maimaituwa a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya. Yanzu abin nan kuskure ne babba mu ce abin nan shi wannan an ba shi sulusi, ita uwa an ba ta sulusi. Ba kai amfani da sharuɗa ba kenan, saboda sharuɗan ma suna kore junansu. A cikin sharuɗan za ka samu uwa na kore wato ɗan uwa li ummi, kuma shi ma yana kore ta wato abin nan idan aka yi dogari akan wato sharuɗa. A nan me yasa muka bata sulusi? Mun bata sulusi ne saboda rashin samuwar 'ya'ya, shine na farko. Mun bata sulusi ne, wato sharaɗi na biyu, saboda babu jami'i na 'yan uwa. A nan wato shi ƙwaya ɗaya ne, wannan ɗan uwa ƙwaya ɗaya ne, sai aka ba, wato aka ba shi sulusi, ita ma ta cancanci a bata sulusi. Ina fata an gane. To daga lokacin da za su zamo adadi, sai su tashi daga barin cin sulusi zuwa ga sulusi. A wannan lokaci za su kore ita uwa, a wannan lokaci za su kore wato uwa. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau, wato kuma duka duka da haka muka zo ƙarshen magadan sudusi. Sudusi gashi kamar haka. Kuma duka duka da haka muka zo ƙarshen wato alfurudul muqaddara da muka yi bayanin su a baya, wato abin nan ga su kamar haka: nisifi, sai rubu'i, sai sumuni, sai sulusani, sai kuma wato sulusi, sai sudusi. Abin da na cike da shi na ce duka duka da haka muka zo ƙarshen magadan wa? Magadan sudusi. Kuma duka duka da haka muka zo ƙarshen wato alfurudul muqaddara guda shida ɗin nan. Saboda mun yi bayani dangane da abin da ya shafi nisifi, muka yi bayanin cewa magadan nisifi mutane ne guda biyar. Muka tashi daga nan muka zo kan magadan rubu'i, muka yi bayanin mutane ne guda biyu. Muka tashi daga nan muka zo kan sumuni, muka yi bayanin magadan sumuni wato mutum ne ƙwaya ɗaya, sinfin wahid. Muka taso nan sai wato sulusani, wato sinifi ne guda huɗu suke gadan sulusani. Daga nan kuma muka tashi zuwa ga sulusi, sinifi ne guda biyu da ke gadan sulusi. Daga nan sai sudusi, sinifi ne guda bakwai, ga su kamar haka: uba, uwa, kaka, wato kaka namiji, kaka mace, uwar uwa ko uwar uba, sai wato abin nan jika, ‘yar ɗa ko wato ‘yar uwa li'abbi, ko kuma wato ƙwaya ɗaya daga cikin yaran uwa. Ina fata an gane. A yau ɗin nan waɗannan guda uku muka karanto su gaba ɗaya. Da haka muka zo ƙarshen wato alfurudul muqaddara fi kitabillah. Yanzu ƙarin bayani da ke akwai a cikin waɗannan wato abin nan farali guda shida ga su kamar haka. Daga cikinsu akwai farali maimaituwa, farali mai maimaituwa. Daga cikinsu kuma akwai farali da ba sa maimaituwa a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya. Farali mai maimaituwa Ga su kamar haka, wato abin nan, shi wannan nisifi yakan maimaitu so biyu a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya. Yakan maimaitu sau nawa? So biyu a cikin mas'ala ƙwaya ɗaya. Rubu'i baya maimaituwa. Yanzu shi ɗauka wato abin nan, nisifi yakan maimaitu, wannan baya maimaituwa. Sumuni baya maimaituwa. Sulusani baya maimaituwa. Sulusi baya maimaituwa. Sudusi yakan maimaitu. Kaga a matsayin ɗalibi mai hazaƙa, mai farasa a cikin karatu, da an yi irin wannan, in ya iya ya jero furudul muqaddara fi kitabillahi daga nan zuwa nan, ma'ana yayi somi da nisifi ya kai ƙarshe zuwa ga sudusi, wato ba shi taɓa manta da wannan ba. Sai ya ɗauka wato faralin farko wanda wato shine nisfi shi ke maimaituwa, sai kuma farali na ƙarshe shi ke maimaituwa. Farali na farko yakan maimaitu sau biyu. Kamar misali, idan mutum ya rasu ya bar wato abin nan, ya bar wato abin, mace ta rasu ta bar mijin aurenta, zauj. Mace ta rasu ta bar mijin aurenta, zauj. Sai ta bar wato, sai ya bar abin, ta bar mijinta, ta bar kuma shaƙiƙiyarta, shaƙiƙa. Sai mu ce mijin auren yana da nisfi, ita shaƙiƙiya ma tana da nisfi. Kaga abin da muke nufi da maimaituwa kenan, ya maimaitu, ga sunan, ya maimaitu so biyu. Ina fata an gane. Misali na gaba, mace ta rasu ta bar mijin aurenta, zauj, sai ta bar ‘yar uwarta li'abbi, ukhtun min al'ab. Shi wannan mijin aure akan ba shi nisifi, ita wannan wato li'abbi ita ma din akan ba ta nisifi. Kaga nisifi ya maimaitu so biyu, ga shi karo na farko, ga shi kuma karo na biyu. Ina fata an gane. To kaga fari na nisifi ya maimaitu so biyu. Wannan fa baya maimaituwa. Dalili, saboda farali ne na wato abin nan mijin aure, kuma farali ne na matan aure, kuma mustahilun, abu ne da bai taɓa yiwuwa a ce wato abin nan an rasu an bar mijin aure da matar aure. Bai da ma'ana, bai da ma'ana a ce an rasu an bar, waye rasu to? Bai taɓa yiwuwa a ce an rasu an bar mijin aure da matar aure. Wato a babin rabon gado wannan abu ne da wato abin da hankali baya ɗauka. Idan an ce da kai an rasu an bar mijin aure, kai tsaye kakan gane cewa matar auren ta rasu ta bar mijinta. Da an ce da kai an rasu an bar wato matar aure, ka san cewa mijin auren shi ya rasu ya bar matarsa. Ina fata an gane. Amma ba za ka zo ka ce da mu wato an rasu an bar matan aure da mijin aure ba, a'a, wannan ba shi taɓa yiwuwa ba. Ina fata an gane. To abin da saboda haka wannan baya maimaituwa, saboda farali ne na mutane ƙwaya biyu, ɗayan su ya mutu ya bar ɗaya, amma dukkan su baki ɗaya ba za su mutu kuma a ce kuma an gadar da su ba. Ina fata an gane. Wani kuma ba shi mutu a ce to an gadar da su ba. Ina fata an gane. To idan muka tashi daga nan muka zo kan sumuni. Sumuni farali ne na wato sinfi ƙwaya ɗaya, ko su kasance wato ko ta kasance ita kaɗai mace matar aure, ko su kasance matan aure. Saboda haka baya maimaituwa. Shi ma ɗin wato ga misali a nan sai mu ce idan aka an rasu misali an bar wato an rasu an bar matar aure, zauja, an bar wato ɗan uwa li'abbi misali. Ita wannan abin nan matan aure, wato sumuni, batun sumuni muke yi. Sumuni, an bar wato abin nan ɗa, ita matar aure za a bata sumuni, ɗan sai a bashi sauran ragowar dukiya. Haka kazalika wato mutum ya rasu ya bar matansa ta farko, matarsa ta biyu, ya bar ta uku, sai ya bar ɗan ɗa jika. Su wa'annan mata uku za a haɗe su a wuri ɗaya, sai a ba su sumuni, jikan sai a ba shi sauran ragowar dukiya. Ina fata an gane. Saboda haka sumuni farali ne da baya maimaituwa.
Dan me? Saboda farali ne na sinfi ɗaya ko ƙwaya ɗaya ko adadi. Idan muka tashi kuma a nan sai mu zo akan sulusani. Sulusani shi ma ɗin wato abin nan farali ne da baya maimaituwa. Sulusani farali ne da baya maimaituwa. Sulusani farali ne baya maimaituwa. Gashi kamar haka. Yanzu misali, sai mu ce mutum ya rasu ya bar bint da kuma bint. Ai magadan sulusani su huɗu ne. Akwai banat, banati ibn, haka ne, banat da banati ibn da akhawat shaqa'iq da akhawat min al-ab. Yanzu misali muqaddara banat da kuma yani ukht shaqiqa. A wannan misali sai mu ce su banat za a ba su, yanzu misali ukht shaqiqa mu kawo su ma din wato guda biyu, ukhtun shaqiqa. Ai ka san dukkan su na daga cikin magadan sulusani. Yanzu misali su waɗannan sun fi kusanci zuwa ga mamaci akan waɗannan, sai a ba su sulusani. Su waɗannan fa ai su ma suna daga cikin magadan sulusani, sai mu ce eh, amma sharuɗa da ke kansu kamin a ba su sulusani na korewa innan sulusani a cikin wannan misali, saboda suna tare da wato abin nan yara na mamaci. Ina fata an gane. A nan sai mu ce za a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghayr. Za a ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma'al ghayr. To kaga a nan sulusani bai maimaitu ba, bai yi ma ya maimaitu ba. Ina fata an gane. Idan muka tashi a nan kuma muka zo akan sulusi, shi ma din baya maimaituwa, saboda nasibi ne na uwa. Yanzu misali ga uwa ga ɗan uwa li ummi, nasibi ne na sinfi guda biyu, uwa da wato abin nan ‘yan uwa li ummi. A nan misali sai mu ce ita uwa za a ba ta sulusi, shi ɗan uwa li ummi za a ba shi sulusi. Shine karatun da muka yi ɗazu nan. Za a ba shi sulusi saboda me? Saboda wato shi kaɗai ne. Ina fata an gane, saboda shi kaɗai ne. To kaga a nan uwa ta kore shi zuwa ina? Zuwa sulusi, ita ta ɗauki sulusi. Haka shi ma ɗin shi iya kore ta a wani lokaci. Yanzu mu ce ga ‘yar uwar shi ta zo, ukhtun li'um. A wannan misali sai mu ce to uwa ta tashi daga barin sulusi saboda mai an samu wato abin nan ‘yar uwa ga wato abin nan shi wannan ɗan uwa li ummi. Su kuma sun tashi daga barin sulusi, sun canza. Yanzu sai su waɗannan a ɗauko sulusi a ba su, sai a ɗauko sulusi a ba su, shi kuma ita kuma shi ta anshi sulusi. Ina fata an gane. To saboda haka sukan kori juna ne, suna kore junansu. Daga lokacin da aka samu ‘yan uwa li ummi adadi, sai su kore uwa zuwa ga sulusi. Daga lokacin da wato suka kasance ko ya kasance ƙwaya ɗaya, mace ko namiji, ita uwa sai ta kore shi zuwa ga wato sulusi, ita ma ta anshi sulusi, wato sulusi. Ina fata an gane. To waɗannan su ne ba sa maimaituwa daga cikin fari wato abin nan furudul muqaddara, ba sa maimaituwa daga cikin furudul muqaddara. Sai na ƙarshe, farali na ƙarshe yakan maimaitu so biyu har zuwa so uku. Yanzu misali, a nan misali idan muka zo muka ce mutum ya rasu sai ya bar mutum ya rasu sai ya bar bint, sai ya bar binti ibn. A wannan misali bint tana da nisfi, binti ibn tana da sudusi, kaga so ɗaya kenan nan. Ya rasu ya bar bint, sai binti ibn, sai Um. A nan bint za a bata nisifi, binti ibn za a bata sudusi, um za a bata sudusi. Sau nawa kenan aka samu a nan? Kaga nan so ɗaya, nan so biyu. Haka ne? Yanzu misali na gaba sai mu ce ya rasu ya bar bint, ya bar binti ibn, ya bar um, ya bar ab. A wannan misali ita ya za a bata nisifi, binti ibn za a bata sudusi, uwa za a bata sudusi, uba za a bashi sudusi. Sau nawa kenan ya maimaito a nan? So uku. Ka gani, ya maimaitu a wannan misali so uku. To saboda haka wato abin nan, wannan farali na farko yakan maimaitu, wannan ma na ƙarshe yakan maimaitu. Ina ga duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abin da muka karanci na daidai, Allah karɓa ya sanya mana a mizani, sai kuma karatu na gaba idan Allah kai mu wato zuwa wannan lokaci. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nan muka samu yanzu.